An yi gasar tallata suturar ƙawa a Lome, babban birnin ƙasar Togo. Maɗinka daga ƙasashen Afirka da dama sun halarci wannan taron daga Senegal, Najeriya har ma Ghana. Wakilin Muryar Amurka Kai Lawson na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙwararrun telolin yammacin Afirka da ke birnin Lome sun nuna basirar da Allah ya basu wajen yin ɗinke-ɗinke waɗanda ke ɗauke da launi kala-kala, kama daga atamfa zuwa ga batik, da kuma waɗanda ake yi da gashin dabbobi. Babban mai tallata gasar ɗinke-ɗinken ta Lome Fashion Week, Paul Taure, ya gabatar da wasu jerin kayayyaki da yake kira da Africa.
Ina fafutuka ne saboda yankin Afirka, ina fafutukan ne saboda tufafinmu na gargajiya. Ina fama da matsaloli da dama wajen darajanta duk abubuwan da ake samu a nan Afirka na yin tufafi. Ina buƙatar in zamo abin koyi ga mutane. Wannan shi yasa na yi wa wannan gasar suna Afirka kawai.
Da yawa daga cikin waɗanda suka halarci taron sun gamsu da yadda aka yi ta.
Wannan taron ya nuna launuka iri-iri da kuma fasaha wajen ɗumke-ɗumke. Lalle mun yi farin ciki da wannan taron gasar Lome Fashion Week, kuma lalle muna zaton maɗinka za su ƙara nuna muna wasu ɗumke-ɗumke na musamman nan zuwa gaba.
Lalle ina godiya ga dukkanin waɗanda suka halarci wannan taron. Mun yi farin ciki da wannan taron. Ɗinke-ɗinken sun ƙayatar, kuma muna taya ku murnar shiga ƙarni na gaba.
Duk da nasarar da aka samu a bikin gasar ɗinke-ɗinken, babban mai tallata wannan shirin, Paul Taure, ya ce, Lome Fashion Week ba za ta samu wata gagarumar nasara ba har sai an magance ƙalubalen nuna wariya da ke tattare da fannin. Duk da nasarar da 'yan kallo suka gani an samu, har yanzu dai da sauran aiki a wannan fannin.
Na ƙi jinin lakabin suna da ake kira African Fashion. Na gwammace a ce ɗinke-ɗinke da aka yi a Afirka ko kuma ɗinki da aka yi a Afirka. Domin idan kuka ce African Fashion, kuna ƙasƙantar da maɗinkan yankin Afirka ne. Domin idan Turawa suka ji wannan, to za su yi imanin cewa an yi ɗinke-ɗinken ne kawai saboda 'yan Afirka.
Gasar ɗinke-ɗinken ta Lome Fashion Week ta yi alƙawarin dawowa a shekarar 2020 da wasu yaduddukan gargajiya daban-daban da kuma maɗinka daga Afirka baki ɗaya.